Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika dukkanin mai rai sai an ɗanɗana masa mutuwa, kuma kowa da irin nasa hanya. A cikin daren Juma'an da ta gabata ne wasu daga cikin ƙungiyar marubuta na Arewa suka taso daga garin Kano zuwa garin Kaduna, inda za su gudanar da taron ƙungiyar nasu na jihar Kaduna, suka ci karo da ajalinsu a garin Kaduna. Bayan sun isa garin Kaduna, sun gama zantawa da takwarorinsu shugabannin ƙungiyar na jihar Kaduna, suka fita domin cin abinci a cikin dare. Allah sarki, fitar su ke da wuya suka yi hatsari da motansu, inda tuni mutum biyu suka riga mu gidan gaskiya, daga baya ɗayan ya ƙarasa. Mun ji ta bakin wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar na marubuta Arewa, inda suka nuna mana alhininsu game da wannan babban rashin da suka yi.
Sunana Nazifi Abbas mai wanda aka fi sani da Mai Daraja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka sani, wato ƙungiyar mu ta Arewa Media Writers, muna da wato ainihin taro na kaddamar da wato ainihin shugabanni na reshen jihar Kaduna. To a daidai wannan lokaci, taron ranar 13 ga watan Disamba ne 2020, wato ran Lahadi ke. Shiri ne na shirye-shiryen wannan shi taro da za a yi. To mun sama delegation daga can sama kenan, na hukumomi namu na sama, za su haɗu na state domin a san tsare-tsaren da za a yi don gabatar da wannan taro. To alhamdulillahi, wannan baki namu jiya suka sauka, mun sauke su a hotel ɗin da muka kama inda za a yi wannan shi a taro, Kabir Gymnasium. To alal hakika mun yi shirye-shirye, mun gama komai ma, mun yi sallama da su wa'annan bayin Allah akan mu da muke cikin jihar Kaduna za mu koma gidajen jiya da dare misalin ƙarfe 11. To bayan mun yi sallama da su mun tafi gidajenmu, sai muka sama kira daga shi national chairman kenan cewa in zo ba lafiya. Nake ce mai menene? Sai ke ce mun fa mutum biyu sun rasu. Nake ce mai lafiya? Sai ke ce ma ai yanzu nan sun fita siyo abinci a daidai ta wurin Lugard Hall aka sai suka yi accident. Ya ce ma anan ma take mutane biyu suka rasu. Nan dai su din kafin na zo suka ɗau wannan gawawwaki tare da su hukuma haka, suka tafi nan Barau Dikko domin a duba sauran waɗanda ba su da lafiya din, don su huɗu suka fita, biyu dama suka mutu, suka rasu a lokacin, saura biyu sun jikkata. Wa'annan biyu muka ɗauke su aka tafi da su Barau Dikko. A nan Barau Dikko aka fara duba su, abin da ya rufe ƙarfin su tsakani da Allah. Su dama wa'incan sun riga sun rasu, suna cikin motocin Operation Yaƙi, inda da su muka yi wannan aiki. Nan dai muka yi ta yadda za a yi, muka sai kati, aka yi waye da sauransu dai, abin da bai yiwu ba, suka ce za su yi referring ɗinmu zuwa 44. Nan dai sai muka amince, muka ce to tunda dai wannan mutanen suna neman a daidai wannan lokacin suna neman agaji, ya kamata a yi mai yiwuwa. Muka ɗauke su muka yi 44. To a nan 44 muka je, duk abin da za a yi aka yi. Nan dai muka kwana dai a wurin, duka ba wanda ya bacci a wurin. Nan dai aka kwana a wurin dai, washe gari na da an dawo gida ma in canja kaya, sai aka ce mun wannan bawan Allah shi ma ɗayan ya cika. Kaga su uku kenan.
Daga ina suka zo gaba?
Sun zo daga Kano ne.
Yanzu ga gawawakin nan a mota, wani mataki za ku ɗauka?
To matakin da muka ɗauka, yi tuntuɓa ga su iyayen wa'annan mamata akan shin mu bizne su a nan ko kuma suna buƙatar su a kai su can su a musu sutura. Sai suka ce suna buƙatar a kai musu can garin su Kano kenan. Kowanne su za mu kai su zuwa ga iyayen su insha Allah. Alhamdulillah, ina so ne amfani da wannan dama musamman ga mutanenmu da suke arewa gaba ɗaya, don wannan taro zai ɗau hankali mutane. Taro ne wanda ake jiran shi don a yi shi. To kuma sai ga wannan matsala ta faru. To kuma duk ɗan ƙungiyar Arewa Media Writers, kai musamman ma ko rashin lafiya kake, muna da kwamiti wanda za mu je mu gaishe ka ba tana an mana rasuwa. To bisa ga wannan al'amari, wannan taro mun dakatar da wannan taro sai yanda hali yayi. Ina ma su iyalan wannan mamata da mu gaba ɗaya ta'aziyya. Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri, Allah Ubangiji ya ji kan wannan mamata.
Suna na Umar Haidar H. Hashim Kano. Lallai a wannan lokaci shine kusan lokaci mafi muni, ko in ce mafi baƙin ciki da muka tsinci kanmu a ciki tun bayan rashin dan uwanmu da muka yi, Sani Khalil Rigasa, bayan yan kidnapping sun kashe shi. To ƙungiyar bai taɓa shiga wani mummunan lokaci kamar wannan ba. To Allah haƙiƙa dama shi wannan abu haka Allah ya tsara, shine wa'adin su ya zo, fa za ja ajalin musamman, ba mu da ikon dakatarwa shi, haka Allah subhanahu wataala ya tsara. To kuma ana bikin duniya ake na kiyama. Zuwa yanzu dai, kamar yadda ciyaman na Kaduna State ya jawabi, wannan taro da ƙungiya ta shirya za a yi shi, ta dakatar da yin shi har sai abin da hali ya yi nan gaba insha Allah.
Sunana Salisu Isa Ogogo. Ai ban ma san abin da zan iya faɗa ba, saboda wa'annan bakin mu ne wanda suka zo daga Kano. A jiya muna tare da su, mun kai su inda masauki a nan hotel, mun rabu da su kawai misalin ƙarfe 11. Kawai sai wannan labarin ya zo mana bayan wajen ƙarfe 2 da wani abu.
Wani mataki za ku ɗauka a daidai irin wannan lokaci?
To alhamdulillah, muna ta ƙoƙarin sanar da mutane cewa taron da mun ɗage shi kawai till order notice. Yanzu za mu yi ƙoƙarin je mu kai gawawwakin Kano ne a kai.
Kai su gurin 'yan uwansu a samu a musu sutura.
To mu dai anan zamu ce Ubangiji Allah ka ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, idan tamu ta zo Ubangiji Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.